Kwarewar bayana da ciwon ƙafafu.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari ne matuƙar ban tausayi. Duka duka dai matashi ne, shekarun shi 20 da ɗuriya, amma ga shi kwance a wannan wuri kusan shekara 2 da ɗuriya. Kusan duk yawon asibitocin da za a yi, amma saboda rashin hali dole an dawo da shi gida an aje. A yanzu haka bai iya tahiya. A magana ma, in za ku ji hirar da muka da shiya, za ku ji murya ta kusan ba daidai take ba. Wanda a baya matashi ne mai ƙwazo, yana sana'a ce ta sana'a ka mason, yana neman abin da ya ci da kuma iyalai ne. Wanda kwatsam Allah ya jarabe shi da wannan lalura, wadda kasancewar yanzu haka baya ne kwara yake saboda kwanci, ƙafafu ne bai iya tahiya da dai sauran matsaloli. Wanda sun je asibitin a gwamnatin tarayya da ke, sun je da asibitoci da dama, a ƙarshe dai sun zo asibitin gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, inda an ka tura su a asibiti ta gaba da ita, ma'ana Sokoto ko kuma Shika, ma'ana Zaria kenan. Akalla ana son su samu kuɗi akalla kusan naira 300,000 zuwa 500 domin a mai wannan aikin da za a mai ya dawo ci gaba da rayuwa ta yi kamar kowa. Amma kasancewar shi ke kasuwancin da ya kai sai ya hita ya nema, yanzu duka makwabta a ɗauke da shi da mai ɗaki ne, wanda hakan ya sa al'umma wannan unguwa sun kaga halin da yake ciki, kuma sun ga san ba mai iya taimaka mai kusa wanda zai iya taimaka mai domin ga aikin, yasa sun ka nemo mu domin wanga bidiyo mu dora muku. Ko al'umma kun saba taimakon wanda muke dora, to ku taimaka, ku taimaki wannan bawan Allah. Gari mai sai taimaki wannan bawan Allah zai iya zuwa wannan gari na Gusau a jihar Zamfara, a wata unguwa da ke kira suna Damba. Wannan bawan Allah a nan yake kwance kan gadon mata ta yi. Ga wanda ke nesa yana son ya turo a mashi tallafi, zai iya turo mai tallafi mai naira ba ta yi kaɗan ba, mai naira 100,000 ba ta yi yawa ba, sai da mace Allah saka da alheri. Zai iya turo mai tallafi a wannan asusun ajiya na banki nashi a kamar haka: a 3090188310 a bankin Ecobank mai suna Muhammad Attahiru, ma'ana banki ne. Haka wanda ke son ya kira domin a sada shi da wannan bawan Allah zai iya kiran wannan lambar waya domin a sada shi da wannan bawan Allah mai lambobi kamar haka: 09126502122. Duk wanda ke so ya taimaki wannan bawan Allah zai iya kiran waɗannan lambobi ko tura tallafi ne a wannan asusun ajiya tashi ta banki ya taimaka mashi. Allah ya ba mu ikon taimaka mu wannan bawan Allah domin ceton rayuwa ta yi. Gari cikakkiyar zanta da mun kai da shiya akan wannan gado na mai ɗaki ne. Yana da babban matsala wadda kasancewar ƙa'idodi na YouTube da Facebook da sauransu ba mu iya ɗaukan matsalat. Amma dai duk wanda ya zo san cewa tabbas wannan bawan Allah yana cikin wani yanayi wanda ko tashi ba ya yi. Allah ba mu ikon taimaka mashi. Me cikakken sunanka?
Sunana Tahiru Muhammad.
Shekarunka na?
Shekara ta 28.
To ga ka akan gadon a nan kama sama wani gado ne hake?
Saman gadon matata.
Me ka an ce kun yawon asibitoci?
Na'am.
Da wacce asibiti da wacce asibiti kun kaji?
Mun je Yariman Bakura Specialist, mun je FMC Jambulo.
Duk akan wacce matsala?
Akan matsalar rashin lafiya da nika fama da ita.
Wacce irin rashin lafiya ce?
Na farko akwai wannan kwarewar bayana da ciwon ƙafafu.
Ya abun ya fara?
Na farko abu yadda ya fara shekara 2 da suka wuce, na fara da ciwon ulcer na farko dai. Na biyu sai ciwon ƙafafun ga. Sai kuma wannan shekara Allah jarabce ni Ciwon ya hauhawa fiye da na shekarar da ta gabata. Har yanzu yana fama da ciwon ƙafafu, ulcer, ciwon baya.
Ya bayan ka yi?
Ya kware.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
Akwai wasu kuɗaɗe da kun ka kashe wurin neman magani?
Tabbas sosai. Don ko satin da ya gabata da muka je asibiti, mun kashe kuɗi naira 50,000 da wani abu.
Me yasa kake nan kwance?
Abin da yasa nake kwance nan, ba na iya tafiya na farko. Sannan na biyu kuma yana fama da wanga ciwon na baya.
Me yasa baka zaman baka ba yanzu a ce ba asibiti hake wani hake zaune?
Eh to, su dai asibitin sun umarce mu da mu je asibiti ta gaba, Sokoto ko Zaria. Amma sakamakon rashi da abin gaba da muka fama da shiya, ba mu samu daman zuwa ba. Sai dai har yanzu muna nan muna ta neman taimako ga al'umma mawadata waɗanda Allah ya rufa ma asiri. Har Allah ya sa mu samu abin tafiyan nan.
Nawa an ka ce mafi ƙaranci ku tanada?
To, abin da su likitocin asibitin da muka dawo wanga satin sun ce 300,000 zuwa 4 zuwa 5.
Za ku tanada?
Za mu tanada.
To yanzu kai ina mahaifanka da 'yan uwanka suke?
Mahaifina ya tsufa, ba shi da aikin da ya kai irin wanda zai ɗauki wannan nauyi.
'Yan uwanka fa?
To, 'yan uwana dai yanzu nan ban da 'yan uwa nan garin irin waɗannan da za su ɗauki wannan nauyi. 'Yan uwana dai suna ƙauye.
A shekaru nawa kana fama da wannan matsala?
Shekara 2.
Ya ainihin abin ya fara? Da can sana'a me haka ko kuma aikin me haka yi?
Ni mason ne, a harkar sana'an gini ne kai.
Yanzu ya kuka rayuwa?
To, muna rayuwa haka nan sai a hankali, sai dai mutane, maƙwabta, 'yan uwa, abokan arziki masu taimaka mana.
A wani zai so ya taimake ka, amma zai so ya san ina kake. Me ya sunan wannan unguwa?
Nan unguwar Malali.
Me ya sunan garin?
Damba.
Garin Gusau ko?
Eh.
Jihar Zamfara.
Na'am.
Idan wani zai so ya kira ka a lamba waya, kana da waya?
Na da waya.
Yi mana lambar ta.
Ban riƙe lambar nan ba.
Ina ke kin san lambar wayar?
Ba da lambar layin.
Kafin mu kai ga lambar wayar, idan mutum yana so ya turo maka tallafi daga nesa, kana da asusun ajiya na banki?
Ƙwarai, ina da shi.
Karanto wasu mu jiya.
30 90 1883 10.
1883 10? Wani banki ne?
Eco.
Ecobank. Me a sunan da ke ɗauke da wannan banki? Oh, wannan me a sunan ka?
Attahiru Muhammad.
Naka ne kenan na?
Na'am.
Wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya fito ya taimake ka domin ceton rayuwarka?
To, kirana ga al'umma su taimaka muna, ga duk wanda Allah hore ma ya yi niyya, kuma muna roƙo ga al'umma da su taimaka mana.
To Allah ya ba mu ikon.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV,
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.